Kashi na biyu, Ronaldo, tunda ake dan ƙwallon ƙafa a duniya ba taɓa ɗan wasa kamar sa ba. Tabbas abu ɗaya zan faɗa a kansa kafin mu je gaba. Sabida iyawarsa da kuma ƙwarewarsa da ka kawai sai da ya ci ƙwallo Waɗanda suka san Ronaldo sosai sun san haka ta faru.
145.
Tabbacin kuma sai da ya karya tarihin dukkanin wani ɗan ƙwallon ƙafa a duniya. Shi ma ya samo asali ne tsakankanin Manchester zuwa Madrid. Bugu da ƙari, Ronaldo yana da Ballon d'Or guda biyar. Wannan duka muna bayani ne akan succession na. Dalilin da ya jawo kuma ake zargin sa da shiga Illuminati shine, kun san Turawa, da zaran ka fara ɗagawa dole za a samu cece kuce a tsakanin su kan yiwuwar ya za a yi defamation character naka. Wannan sign ɗin da Ronaldo yake sign ne na Illuminati. Lili kuwa shine anan Lucifer, kowa ya sani shine ƙaramin shaidani daga cikin su. A gefen Lucifer, idan kuka kula, za ku ga akwai wani mutum yaro gashi nan kamar ya dafa kirjinsa ya kalli Lucifer. To wannan sign din shine ake magana akan Freemason style, wanda idan kuka hada gashi nan da na Ronaldo za ku ga abu ne iri ɗaya. Sai abu na biyu kuma, Ronaldo yakan yawan juyawa waige-waige kamar yadda kun gani a cikin bidiyon nan yana yi. Wannan juye-juye ya jawo ana tunanin cewa Ronaldo yana gane-ganen abubuwan da mu ba ma gani, kamar illusion. Wannan signing ɗin kuma na hannu da yake wannan kuma, it might be something created by him, wanda dan ya ji daɗin zama yasa yake yin wannan abu, wanda da dama mutane suna yin wannan abu. To duka dai waɗannan zarge-zarge da kuke ji, it is just a conspiracy against the life of Cristiano Ronaldo. Kawai makarkashiya ce domin kawai a bata masa suna a idon duniya, saboda a ƙwallon kafa babu wanda ya kai shi suna. Ƙarshen part 2 ɗin nan da ina mai tabbatar muku Ronaldo baya cikin Illuminati, kawai yana yi ne a bisa ra'ayinsa. Idan sabo ne kai a wannan tashar, ka danna mana subscribing, ka danna kuma ƙararrawa, yanda da zarar na sa sabon bidiyo zai faɗo wayarka, ka huta cewar ka zo ka yi subscribing.